Batun magana damar da aka amfani da ita aka ansa ta kotu da suke, kuma wannan damar ce ta bani dama, ba sakare bane ba, ni na sha hidi, ta bani dama in zo in sake wata takare. Kuma a shirye nake da yanzu, ba yanzu ba, ko United Nations za a ɗauke ni a kai ni, daidai nake, ina nan shirye kan maganar abin da zan yi ma al'umma Katsina. A yau da nake magana da kai, a yau na yanki kati na na jam'iyya wadda zan koma ta haɗaka, jam'iyyar ADC.
A taƙaice dai ka koma jam'iyyar ADC kenan bayan da ka bar jam'iyyar PDP.
Eh, na bar PDP na koma kuma ADC.
Me ya sanya ka yanke wannan hukunci? Wasu masoya ko magoya bayan ka za su ce me ya sanya ka ɗauki wannan mataki ka bar jam'iyyar PDP ka koma ADC?
Nan ƙasa PDP, kuma can sama APC. Don haka ni kuma ban yi shirin shiga jam'iyyar APC ba, shi yasa na ce to ƙara mu fita mu batta a matsayinta yadda take da kan angulu da kan zabo da ka ji na ce maka.
Wataƙila kana magana kamar rikici haka da take fama da shi.
Eh, ba ma rikici ba kawai. In ma rikici ne, wannan rikicin ya zo ƙarshe tunda kotu ta ba ta dama ta shiga cikin political parties ɗin da aka yarda da su, su hiddo 'yan takarkari, ta zauna a matsayin party.
Amma masu azancin magana suna cewa ba cinya ba kafar baya. Ka koma jam'iyyar ADC, jam'iyyar ADC ɗin nan ana ma magana cewa hukumar zaɓe ta ma cire ainihin sunayen waɗansu da ake ganin kamar su ne shugabannin. Wani sabon rikicin cikin gida dai yana nema ya kunno kai a cikin ADC ɗin. Ya lamarin zai kasance?
To ai wannan matsala ce wanda duk jam'iyyu, duk inda political parties suke a duniya, suna samun fuskantar irin wannan ƙalubale, ba wannan lokacin aka saba ganin su ba. Amma of course wannan wanda ake yi ba a taɓa ganin shi ba a history na duniya baki ɗaya, wanda gwamnati mai ci za ta yi amfani da kotu ta hana jam'iyyu walwala. Babu inda aka samu wannan a cikin constitution na ƙasa da constitution ma na ƙasashen duniya baki ɗaya.
Amma wannan zargi ne kake koko dai?
A'a, wannan ai shi da gaske ne. Abin da ya rage mamu yanzu, kotuttukan da ake sa suna wannan, mu riƙa zuwa kotun gaban kotu muna ganin an aje tuta ta jam'iyyar APC gaban su. Abin da ya rage ma kotun Najeriya kenan yanzu.
To yanzu misali ita jam'iyyar ADC da ka koma ba da jima wannan ba, waɗanne hanyoyi kake gani ya kamata a ce ta bi domin ta magance waɗannan matsalolin da ke nema su tunkaro ta?
A'a, abin da ke faruwa yanzu ai waɗanda ke ciki ƙwararru ne akan harkar siyasa, kuma suna da ƙwararru kan abin da ya shahi constitution na ƙasa. Maganar issue ɗin wannan rigingimun da ke tasowa, akwai alternatives da yawa wa'anda za a yi amfani da su. Abin da dai na sani a Najeriya, ni ban ga magic ɗin da za a yi ba yau gwamnati mai ci da za ta zo ta ce one party system za a yi a Najeriya. Ba a taɓa ba kuma ba za a fara a wannan ba. That is why muka bar PDP ɗin muka shiga don mu yi haɗaka baki ɗaya, mu haɗu duka baki ɗayanmu a cikin Najeriya a kan yadda za mu zo mu hana wannan zalunci da ake so a yi ma 'yan Najeriya.
A karan kanka, menene ya baka sha'awa da jam'iyyar haɗaka ta ADC?
Duk abokaina na gwagwarmaya suna ADC, da PDP muke tare da su, saboda rashin adalci da suka ga an hudo da shi, kamar yadda na gaya maka baya, samanta APC ne, ƙasanta take PDP. Wannan rashin adalci ya sa kowa ya fita ya koma ADC, duk abokaina ne. Gangar jiki ta ce a cikin PDP, amma ruhina yana ADC saboda duk abokan siyasa ta suna ADC. Don haka cikinsu na koma, mu gudu tare mu tsira tare.
Wataƙila ko ƙila wasu za su ce ƙila ka koma jam'iyyar ADC ne saboda ka samu tikitin takara. Kana da burin kai takarar ne a 2027?
Ƙwarai da gaske zan yi takara insha Allahu in muna raye daga nan zuwa lokacin da Allah ya ba mu damar mu yi takara.
Irin wanda ka taɓa yi a 2023 ko za ka matsa gaba?
To wannan muna nan muna tattaunawa da shugabannin jam'iyyar da na koma, abin da Allah ya ciyar da ni wanda suke ganin zan iya yi musu shi ne zan ansa in je in yi. Ba ni da zaɓi akan abin da zan yi a cikin jam'iyyar da yanzu na shigo ta.
Wasu na zargin cewa kamar kai ɗan siyasa ne na takara, duk jam'iyyar da ka je in ba a baka takara ba, wataƙila ko ka fita ko kuma ka koma ka riƙe hannunka, ƙila ma ka yi mata antifati. Idan ADC bata baka takara ba, abin zai kasance kenan?
To ai ni ban taɓa ba tun daga 1999 da aka yi PDP, ban taɓa hita wata na yi wata jam'iyya banda PDP. Takarar da na yi a PDP 2019 ta House of Reps ce na yi, na ci kuma aka amshe. Na dawo 2023 na yi, ita ma na ci, aka bi ni ma ofis aka amshe ta. So batun maganar neman wani platform na takara, ai in shi nake nema zan tsaya a cikin jam'iyyar PDP ɗin. Saboda rubuta sunana kawai za a je a kai ma INEC a kawo in zo in yi zaɓe. Don haka ban ga wanda zai zo in wani ma na tunanin na koma ADC ne don neman platform, ai akwai jam'iyyu. Ina iya zama a cikin PDP ɗin in tsaya a nan ɗin.
In tsaya inda nake, inda angulun take, kan zaɓen kuma in bashi can sama. Don haka babu dalilin da zai sa a ce wai ni neman yadda zan yi takara ya sa na dawo ADC. Wanda ma ke tunanin haka yana deceiving kanshi. Ni ban shigo ADC ba wajen neman yadda zan yi takara, saboda na samu damar da zan yi takarai na aje ta. Ina goyon jam'iyyar PDP tun 2019 a bayana na kawo ta har yanzu kawar da take. Ni 'yan takarkari ma zan ba dama su zo su yi takara a PDP, amma na ƙyale ta na dawo ita jam'iyyar ADC ɗin, ba kuma dan ina son in yi takara ba. In na cancanci in yi takara, a bani dama, in kuma ban cancanta ba, a kawo wanda ya ni cancanta.
Yanzu misali idan ka tsaya takarai, ka yi magana cewa 2019 ka yi takara ka ci, a 2023 ka yi takara ka ci. Wasu matsaloli ne suka sanya watakila aka anshi waɗannan kujerun. Wannan matsalar da ta sanya aka anshi kujera musamman a 2023 baya bayan nan, har yanzu tana nan koko an magance ta?
Ai babu dalilin zai sa in shigo hidimar siyasa ban shirya abin da zai bani dama in za in shiga hidimar siyasa ba. Kwai cewa maganar issue ɗin duk wanda ya hito daga jam'iyyar adawa, to babu yadda za a yi, more especially wannan gwamnatin da take ƙoƙarin babu inda ake so a ga wani ɗan adawa a cikin harkar gwamnati sai su ya su ya su. Batun maganar damar da aka amfani da ita aka ansa ta kotu da suke, kuma wannan damar ce ta bani dama, ba sakare ba ne ba, ni na sha hidi, ta bani dama in zo in sake wata takarai. Kuma a shirye nake da yanzu, ba wanda ba yanzu ba, ko United Nations za a ɗauke ni a kai ni, daidai nake, ina nan shirye kan maganar abin da zan yi ma al'umma Katsina. Don haka ni yanzu I'm ready for the next future election.
Watakila matsalolin da suka sanya can baya aka samu wannan tangarɗa, yanzu an magance su kenan.
An magance su. Ina da judgment ɗina da ya bani damar in sake tsayawa takara, wanda yana daga cikin abin da yanzu aka zo Electoral Act ma da aka yi, abin da aka yi amfani da shi aka ansa, yanzu ma an goge shi, ba sauran wannan magana. Dama an yi wannan damar ce, an creating ɗinta don an sa kujerunmu. Yanzu kuma da aka zo wannan takara da za a yi 2027 zaɓe, sun cire duk wani abun da za a zo a yi challenging qualification ɗin wani, bai ciki. In ma ka je ka yi ƙarar wani ya sa takardar banza ko wani abu, abin da aka ce a caji wanda ya ƙara miliyan 10, da lauyan da ya rubuta ƙarar ya kai kotu a caje shi miliyan 5.
DW Hausa, Hausa, Hausa.